Duniya, muna kowa da kowa fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sada mu da albarkarsa, amin. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab, ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq, nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Barkamu da wannan rana a cikin wannan makaranta tamu mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, shine zai baka dama duk lokacin da muka sake wani sabon karatu zai sanar da kai ko kuma ya sanar da ke cikin yardar Allah. Barkamu da wannan lokaci, wannan rana mai albarka wacce ta daidai da 6 ga watan Jumada Ula ko Jumada Awal, hijirar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1446 ko kuma da 45 da wata 4 da kwana 6. Yau haka muke, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da a wannan makaranta tamu da muke kawo karatuttuka abin da ya shafi karatuttukan falaki, karatuttuka abin da ya shafi taurari. Wannan kafa tamu muna kawo ta ne domin ilimin taurari, ilimi na hisabi, ilimi wanda zai yake zama mai amfani, wanda zai zama mai amfani a gare ka ko a gare ki, wanda muna yin sa ne, muna ba da shi ne fi sabilillahi, ba don komai ba muke ba da shi cikin yardar Allah. Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ku kuma Allah ya kowa Allah ya ba shi dama da za a yi ta mana addu'o'i, ana ƙara mana ƙarfin gwiwa, muna ƙara kawo muku karatu cikin yardar Allah. A yau mun zo muku da wani karatu sabo wanda yake yana da matuƙar muhimmanci, yana da rikitarwa. Akwai da muhimmanci kuma ina da rikitarwa a farkon yanayi idan baka gane shi ba. Wannan karatu karatu ne za mu iya ce masa zango na biyu a cikin allon mutuwa da allon rayuwa. Kwanaki can baya mun yi zango na ɗaya ta ɓangaren abin da ya shafi haruffa, ilimin haruffa, ilimin huruf ta ɓangaren allon mutuwa da allon rayuwa. Yau kuma mun zo da karatu wanda yake allon mutuwa ne da allon rayuwa, amma kuma saɓanin wancan yana fito da wasu abubuwa ne. Wancan abu ɗaya yake magana, wannan kuma tunda duk lokacin da muka kawa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha, duk abin da za mu kawo to yana sai ya fi na baya muhimmanci, haka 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 har zuwa dai haka, ko dai daidai da shi. Ba zai taɓa yiwa a kawo abin da a ce na baya ya fi muhimmanci ba, sai dai a ce yana fito da wasu bayanai. Wannan yana fito da wasu bayanai ba irin wancan ba. Wannan yana da rikitarwa, wancan ya fi sauƙi, amma wannan in ka tsaya ka fahimce shi ina da matuƙar rikitarwa. Malamin falaki, ina ganin ba malamin da bai tafi akan wannan hukunci, akan kusan 80 a cikin 100 na malamin falaki sun tafi akan wannan hukunci. Duk hukuncin da aka yi akan irin wannan allon, to in Allah ya da, insha Allah, in Allah da a cikin hukunci 100 da aka yi a da, ba wai yanzu ba, a cikin hukunci 100 da aka yi, duk abin da ga an kawo ɗin nan sai sun gwagwada, sun gwagwada shi. To a cikin hukunci 100 da aka yi akan wannan allon mutuwa da allon rayuwa, insha Allah an samu hukunci akalla wajen guda 77 wanda suke sun tafi daidai da daidai abin da ake buƙata. Shauran kuma sun nuna saɓanin haka. To dama ɗan adam tare yake bai cika goma ba, Allah shi kaɗai yake na hana usu alaika ahsan alqasasi, shi kaɗai yake iya ba da labari. To mu shiga cikin karatun, saboda karatun yana da ɗan tsawo, dole sai ka tsaya da ƙwaƙwalwarka, ka tsaya da hankalinka da tunaninka, ka tsaya ka faɗi abin za mu ringa faɗe, za ka gane abin da ake magana in Allah da. Karatu ne zango na biyu na ɓangaren abin da ya shafi allon mutuwa, lauhin hayati wa lauhin mamat, allon mutuwa da allon rayuwa. Amma za ku ga mun sa wato taurari, wannan yana tafiya da taurari. Lambobin wancan duka guda 30 ne duka, amma kuma wannan yana tafiya da taurari, wancan ba tafiya da taurari, wancan lambobi ne kawai, wannan kuma akwai lamba akwai tauraru. Da haka kowa sai ya tsaya ya fahimta ya gane abin da ake magana. Wannan alluna guda biyu, wannan ɓangare shine ake cewa allon rayuwa, wannan kuma allon mutuwa. Allon rayuwa, allon mutuwa. A cikin allon rayuwa akwai abubuwa guda biyu za ka rinka kula: akwai lamba, akwai tauraro. Wani tauraron an maimaita shi sau ɗaya, wani sau biyu, wani sau uku, duk haka suke. Wani sau ɗaya aka maimaita, wani kuma sau ɗaya, sau biyu, wani kuma sau uku. A cikin gidan rayuwa, allon rayuwa na wannan layin, abu biyu za ka kula da shi, da lamba da tauraro. A gidan allon rayuwa akwai Zuhal, ina da lamba 1, akwai Mushtari lamba 2, Murika mai lamba 3, Zuhal ya sake maimaituwa, ina da lamba 8, Shamsu lamba 11, Udarid lamba 13, Kamar lamba 14, Mushtari lamba 16, Murika lamba 17, Zaratu tana lamba 19, Udarid yana lamba 20, Zuhal yana lamba 22, Mushtari lamba 23, Udarid yana da lamba 27, Kamar yana da lamba 28. Wannan layi shine allon rayuwa. Wani tauraron ya maimaita sau biyu, kamar Zuhal ya maimaita sau uku, Kamar Zuhara sau ɗaya, Mushtari sau uku, Udarid sau biyu, Murika sau biyu, Kamar sau ɗaya, gashi nan dai. To wannan dai shine allon rayuwa. Wannan kuma shine allon mutuwa. Shi kuma a gidajen allon mutuwa muna da taurari kamar haka da lambobi. Akwai Shamsu mai lamba 4, akwai Zaratu mai lamba 5, Udarid mai lamba 6, Kamar lamba 7, ainihin Mushtari mai lamba 9, Murika mai lamba 10, Zaratu mai lamba 12, Zuhali 15, Shamsu 18, Kamar lamba 21, Murika lamba 24, Shamsu 25, Zuhara 26, Zuhal 29, sannan sai Mushtari lamba 30. Shi ma a ciki zaka ga a ciki taurarin akwai wanda suka maimaitu kamar sau uku uku haka. Misali Shamsu ɗaya, biyu, Shamsu ta maimaita sau biyu, Shamsu sau uku ta maimaita, Mushtari sau ɗaya, biyu, Mushtari ya maimaita sau biyu kenan. To gashi nan dai, in kowa ya duba zai gani. Wannan hukunci ana yin sa, hukunci ne wannan ake yin sa akan aure, ana yin sa akan mutane guda biyu. In aka zo layin yau za mu taɓa akan rahin lafiya ne, amma kowa ya riƙe wannan, ka rubuta, ka rubuta kamar yadda ka rubuta wancan, ka rubuta wannan. Idan kana so kai cikakken bayani, da wannan za ka hukunci, da wannan allon za ka hukunci. Wancan yana bayani, amma wannan ya fi fito da yana magana akan abu biyu ne, farkon al'amari da kuma ƙarshen al'amari. Idan rahin lafiya ce, yaya ƙarhinta zai kasance? Za a warke ko ba za a warke ba? Idan mutum ne yake a hannun yan kidnapping, za a sake shi ko ba za a sake shi ba? Idan mutum ne zai samu aiki na gwamnati, zai samu ko zai ci wahala ko kuma ba zai samu ba? Idan mutum zai aure, yaya matar sun haɗu akan sa'idanci ne ko akan nahisanci suka haɗu, kuma ƙarshe me zai bayar? Aikin gwamnati, a yaro da ubangida, shin haɗuwar tasu sa'idiya ce? In sa'idiya ce, to za ta haifar da wani abu? Domin ba wai haɗin sa'idi ba tukunna, me zai haifar? Haɗuwar ku daban, za ku iya haɗuwa akan nahisanci amma kuma a samu wani abu. Za ku iya haɗuwa akan sa'idanci a samu wani abu. Gashi nan dai. Da haka yau za mu fara akan rahin lafiya. Shin za a warke ko kuwa rahin lafiya za ta yi tsanani, ko kuma za a mutu a cikin rahin lafiyar, ko kuma ba za a warke ba? Shin aikin gwamnati da kake nema za ka samu, ko za ka ci wahala kafin ka samu, ko kuma ba za ka samu ba? A nema, shin abin da kake ciki na tsananin talauci ko kuma kunci, shin wannan abin za ka fita a ciki ko ba za ka fita ba, ko kuma za ka daɗe a ciki kafin ka fita? Yana da matuƙar hankali, abin yana da matuƙar rikitarwa. In Allah ya yarda, in dai kai wannan hukuncin, Allah sai ya taimake ka, ba wanda ba zai iya ba. Allah zai taimake ka a ciki. Ana rawa samun rana sa'idiya, rana mai kyau. Kuma hukuncin so ɗaya ake yi, in dai wannan idan hukuncin zamantakewa aure ne, so ɗaya ake yi. Idan rai lafiya ne, so ɗaya ake. In ka maimaita na biyu, duk abin da ya faru wannan kuma wani abu ne kai ka ja daban. Amma hukuncin farko da shi ake aiki. Hukuncin farko shine ne yake aiki. Ya ake wannan hukunci?
Wannan gidaje kowa ya riƙe su. Ya ake wannan hukunci kai tsaye saboda ba lokaci? Da farko, mu fara ta kan rashin lafiya. Mara lafiya ne ya zo wajenka, shin zai warke ko ba zai warke ba, ko kuma an zo maka da maganar rashin lafiya, amma fa sai ta yi tsanani. Idan ana ganin ciwon kai ne, an yi maganin ciwon kan, an yi maganin yaƙi warkewa. Idan ciwon ciki ne, in ma menene, in wani babban rashin lafiya ne, haka idan wani neman aiki ne, in ma menene dai abin akan abin za a samu waraka, akan waraka ne, za a samu fita ko ba za a samu ba. Idan kana cikin tsananin babu ba daɗi, shin haka zaka dawwama ko kuma zuwa wani lokaci zaka samu waraka? A biyo mu a cikin wannan karatun cikin yadda Allah. Da farko, in akan rashin lafiya ne, abu guda biyar ake buƙata. Farko, sunan mutum, sunan mahaifiyarsa, mace ko namiji ce. In mace ce ta zo wajenka, in kuma kai akan ka ne zaka buga, in kuma ke ce akan ki zaki buga, to suna da sunan mahaifi, mahaifiya mace, suna da sunan mahaifiya. Wai me yasa ake sa sunan mahaifiya? Saboda ita ce sirrin da ta dalilin ta ka zo duniya. Duk wani sirrinka yana jikin mahaifiyarka, ina tare da mahaifiyarka. Shi mahaifi shi ma ina da mahaifiyarsa. Suna da sunan mahaifiya mace, sai kwanan wata, kwanan watan da ya wuce na musulunci. Ma'ana yau muna kamar yau 6, to sai ka sa 6 idan yau ne za ka yi. Uku kenan. Sai a ƙara shekara ta musulunci, shekarun musulunci, shekarar musulunci, ma'ana daga farkon hijira zuwa yau shekara nawa aka samu. Kaga a yanzu wannan tana da rikitarwa, muka ce tana yanzu muna da shekara ta 1446, to sai ka zo ka sa 1446, lambobin za ka sa 1446, ka ji huɗu kenan. Sannan sai na biyar, sai ka ƙara 20, ana ƙarin 20. Abu guda biyar ake sa: suna, sunan mahaifiya, ba a sa ranar bincike, suna, sunan mahaifiya, kwanan watan da za ka yi binciken rana kenan. Sannan kuma adadin watan, adadin ka ƙara 20, sannan kuma sai shekarar musulunci. Idan kai haka, sai ka zo ka haɗe su waje ɗaya, adadin da ka samu. Abin da ka samu sai ka raba da 30 30, ma'ana kai ta cire 30 30 30 30. Ko dubu nawa ka samu, tunda akwai 1440, kaga zai yi yawa a ciki. To ko nawa ka samu, kai ta cire wannan 30 30 30. Ragowar da ya baka za ka ga bai kai 30 ba. To abin da za ka yi, hukunci biyu ne ake a irin nan wajen. Ka kula da kyau, akwai hukuncin farko, akwai na biyu. To hukuncin farko, ka gani nawa ya rage ƙarshe. Abin da ya rage maka sai ka duba shi a cikin wannan allon. Ba lamba da ta maimaita a ciki, taurarin sun maimaita, amma kuma lambobin ba wacce ta maimaita. Ɗaya ita ce ɗaya, ba inda aka sake maimaita ɗaya, haka suke duk gabaki ɗaya. Lamba nawa ne ya rage maka? Lambar da ya rage maka sai ka duba a cikin wannan allo take a nan, a cikin allon mutuwa take ko kuma a cikin allon rayuwa. Idan ka gane a cikin allon rayuwa take, wannan kenan ka samu hukunci ɗaya, sai ka ce ɗaya kenan. Ka gane hukuncinka a cikin allon rayuwa yake. Misali kamar mara lafiya, sai mu gane muka haɗa sunansa da sunan mahaifiyarsa da komai da komai, sai muka rage, sai ya ba mu ɗaya daga cikin lamba ɗaya a nan a cikin allon rayuwa. Sai mu duba hukunci ɗaya kenan, ka ajiye ka ce to na samu hukunci ɗaya. Hukunci na biyu kuma, to tunda ya baya a cikin allon rayuwa, a wanne gida ya faɗa, wane tauraro ne, sannan kuma lamba nawa ce a ƙarƙashin tauraron? Sai ya rage maka a nan, a ciki akwai wanda maimaita so biyu, wani so uku, wani kuma so ɗaya. Sai ka duba gani tauraron da ya maimaita, idan misali a ce takwas ce, ragowar da ya baka misali takwas ce ya baka misali. To abu biyu za ka duba, wani tauraron ne kuma lamba nawa ce. Wancan hukuncin naka ina nan cewa ya baka a gidan rayuwa, ka ajiye, hukunci ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, wanne gida ya faɗa kuma lamba nawa ce a ƙarƙashin gidan? Sai ya faɗa maka a nan gidan misali, sai ya rage ma takwas. Takwas gata, wani tauraro ne? Tauraron Zuhal ne. To abin da za ka yi, sai ka ɗauki lamba takwas ɗin ka ajiye ta, ka ce to mun samu takwas. Abu na biyu kuma sai ka duba ganin tauraron Zuhal ne a cikin allon rayuwa ga baki ɗaya, guda nawa ya maimaita Zuhal ɗin, guda nawa ya maimaita? Idan muka duba Za mu ga Zuhal ya zo gidan ɗaya kuma ina da lamba 1. Ya zo gidan nan kuma ina da lamba 8. Sannan kuma ya sake maimaituwa a nan yana da lamba 22. Kaga mun samu Zuhal guda uku kenan. Zuhal guda uku. Lambobin za ka ɗauka, lambobin tauraron da ya maimaita su za ka ɗauka. Za mu ga da lamba 22, da lamba 8, da lamba 1 ya bamu, sai ka kuma haɗa wannan lambobin da ya baka. Lamba nawa ka samu sai ka sake haɗa su. Ma'ana ka haɗa 22, 8 da wannan. Abin da ya baka idan ya haura 30 sai ka sake zubar da 30 30. Abin da ya ragowa sai ka sake duba ragowar a wanne gida ya kuma faɗawa. Wannan hukuncin na biyu a ina ya kuma faɗawa? Shin ya sake maimaituwa a gidan rayuwa ne ko kuma ya maimaita a gidan mutuwa? Hukuncin yana da rikitarwa. Idan ya maimaita a gidan rayuwa, idan a gidan rayuwa ne, to misali ragowar da ya baka sai ba ga 8 ga 1 9 kenan, 9 ga 22, 29 kenan ko? To sai ka duba gani a wani gida ya faɗa. Za mu ga ga 29 nan, sai mu faɗo. To hukunci na biyu ya faɗa a gidan mutuwa. Na farko ya faɗa a ina? A gidan rayuwa. Na biyu ya faɗa a gidan mutuwa. To hukuncinsa daban, dama mun faɗa yana da rikitarwa. To bara mu faɗi hukuncin kuma sai mu zo mu bayani. Idan ya faɗa, idan hukuncin farko da ka rage ya faɗa a gidan rayuwa, hukunci na biyu da kai ya kuma faɗawa a gidan rayuwa, kaga duka hukuncen hukuncin naka sun faɗa a gidan rayuwa ko? In dai suka faɗa guda biyun duka a gidan rayuwa, to za ka ba da labari ka ce mara lafiya ka sha ruwa an ga wata. In Allah ya dare lafiyar ka ƙanƙanin lokaci za ta warke, za ka rayu a cikin lafiya sai ka manta ma da wannan rai lafiya taka. Ma'ana ƙanƙanin lokaci rai lafiya ka ba za ta taɓa tsanani ba, ƙanƙanin lokaci za ka warke insha Allah. Wannan hukuncin an gwagwada shi ba tun lokacin mutanen da, lokacin manyan maluman hisabi. Ka ba da labarin cewa wannan rai lafiya taka ba za ai ka kusa ka ma warke za a ce. In ya faɗa duka a gidan rayuwa. In ya faɗa, idan mai neman aiki ne ka ce masa ka je ka kai kawai ka ma samu aikin. Insha Allah an ma samu kawai. In dai a gidan rayuwa ya faɗa an samu kawai. In mara lafiya ne zai samu, ya ma samu waraka. Idan tsananin talauci ne an fita a cikin talaucin in Allah ya da kawai ƙanƙanin lokaci ne kawai, ba zai taɓa wucewa ba, zai taɓa daɗewa. Ɗaya kenan. Idan ya faɗa duka a gidan rayuwa duka, domin zai iya faɗa duka a gidan rayuwa. Idan kuma hukuncin na farko ya faɗa a gidan rayuwa, hukunci na biyu da kai sai ya faɗa a gidan mutuwa fa, ya za ka ce? Sai ka ce to mara lafiya, tunda hukuncin farko ya faɗa a rayuwa, na biyu ya faɗa a mutuwa, to za ka ce mara lafiya zai samu waraka, amma fa sai ta yi tsanani rai lafiyar. Zai samu waraka amma za ta yi tsanani, za ta yi tsanani, za ta yi tsanani da ƙila ma sai an fidda rai. Kowa yana mai tunanin mutuwa. Yau in ka je ka gaida shi za ka ce ka wannan kam gaskiya mutuwa zai iya a ciki. To wataƙila ƙarshe ƙarshe zai iya mutuwa a cikin wannan rashin lafiyar. Zai iya daɗewa, ko dai sai an daɗe ne, ma'ana abin zai tsawo kafin a samu waraka, abin zai tsawo. Idan tsanani ne na babu, to gaskiya za a daɗe a ciki. Wannan hukunci, wannan bincike kai sai a je a tunkari addu'a da roƙon Allah. Wannan amfanin bincike kenan. Idan rashin lafiya ce za a daɗe a ciki, za a daɗe. Isa za ga mutum yana lafiya, yana lafiya, za a daɗe kafin a fita a ciki. Idan tsanani ne za a daɗe. Idan neman aiki ne na gwamnati kake yi, aka yi wannan ya faɗa a allon rayuwa, ya faɗa a allon mutuwa, za ka ce za a daɗe kafin a samu wannan aikin, kuma za a daɗe sai an yi addu'a sosai, sai an daɗe kafin a samu. Ma'ana dai ko me sai ya yi tsanani kafin a samu tukunna. Haka lissafi yake. Biyu kenan. Na uku, da ka haɗa sai ya baka hukuncinka na farkon, sai ya baka ɗaya a gida, sai ya baka a gidan mutuwa. Ka kuma hukunci na biyun sai kuma faɗa maka gidan mutuwa fa, ya za ka yi? Nan kuma ko me in rashin lafiya ce kaga haka, sai abin da Allah yi kawai. Duk abin da ya faɗa nan kawai sai abin da Allah ya kawai, sai abin da Allah ya ga dama kawai. Amma hukunci abin da ya nuna abu ya riga ya ƙare kawai. In neman aiki ne ma Ka haɗa sunanka da kaza da kaza, i fitan ma da haka, kan ma ka fara nema, kawai ka haƙura ka kama wata hanya kawai. Ka haƙura ka kama wata hanyar. In rahin lafiya ce, gaskiya sai abin da Allah ya samu sauƙi, Allah ne yake kawo sauƙi, amma gaskiya sai abin da Allah ya yi. Dan zai ba magana warkiya, to sai abin da Allah ya ga dama kawai, amma ba magana a ciki. Ko menene babu alheri a cikinsa in dai ya faɗa duka nan, ba magana kawai, sai dai kawai haƙuri kawai. Wannan kenan. Idan kuma uku kenan ko? Na huɗu kuma hukuncinka na farko sai ya faɗa ma gidan nan mutuwa. Na biyu kuma da ka kuma yi sai ya faɗa maka gidan me? Gidan rayuwa. Sai ka ce to mara lafiya, wannan rashin lafiyar da kake ciki, insha Allahu, in Allah ya yarda za ka samu waraka. Sai ka zo ka manta da wannan rashin lafiyar da kai ma, sai ka ga kamar ma ba kai ba, ta zama tarihi, an manta da ita ma, domin ƙarshen wannan shine ƙarshe. Hukunci na biyu, na farko farkon al'amarin, na ƙarshe kuma shine aqibatul umur, ƙarshen al'amari. To zaka ce wannan aure ba wannan ba aure ba ne tukunna, za mu zo kan aure. Wannan da lafiya taka za a samu waraka, za a samu waraka, kuma ba za ta daɗe ba, ba zai tsawon lokaci ba, za a samu waraka. Iya jinyar da ake ciki insha Allah ka ce mai ƙanƙanan lokaci za a samu waraka. Idan tsananin babu ne, za ka ce ƙanƙanan lokaci za a samu waraka. Idan aikin gwamnati ne, za ka in ya faɗa nan ya zai faɗa nan, za ka ce za ka samu aikinka, a je a dage da addu'a za ka samu. Ma'ana ƙarshen abin dai zai kyau, ko ma me ya faɗa mutuwa ya faɗa rayuwa, ƙarshe dai zai kyau, abin zai kyau. To hukunce guda huɗu kenan, ko dai ya faɗa a nan ya ƙare a nan, ko ya faɗa a rayuwa ya ƙare mutuwa, ko ya fara a mutuwa ya ƙare mutuwa, ko ya fara a allar mutuwa ya ƙare a allar rayuwa. Wannan hukuncin haka ake yin sa akan rahin lafiya, akan tafiya, akan ma'ana neman wani abu kenan, zaka nemo wani abu, ko akan aiki, ko kuma akan tsananin babu. Wannan hukunci haka ake yin sa. Da fatan kowa ya gane abin da muke faɗa. Yanzu wani har ya gane abin da ake nufi, wani kuma ba zai gane ba, tunda mutane haka Allah ya su, akwai ha babba, akwai ha ƙarami, akwai hawa ne ga hinan dai. Wani in kana gaya mai zai gane, wani kuma sai ka ƙara mai bayani, wani kuma sai ka mai practical ya gani a zahiri sannan zai gane. To wannan hukunci kenan. Misali, bara mu misali to, tunda kowa yana so ya gane. Mutum ne sunansa Aliyu. Aliyu ne bai da lafiya, yana can a kwance a gadon asibiti, cuta ta yi tsanani, ko kuma Aliyu ne yana cikin babu, ko kuma ainihin Aliyu ne yake so ya samu aikin gwamnati, ya zo yake so ya binkita kansa, ko kuma yake so a binkita masa Aliyu. Sai mu ɗauki sunan Aliyu, ya fi daɗin kwatance ne, ma'ana sunan nahi, lissafin nahi ya fi daɗin kwatance, 110. Sunansa 110 Aliyu. Sai mu ɗauki sunan mahaifiyarsa, mu ɗauki Hawwa'u, ita ma tana daɗin bincike, kamar sauƙi ke wannan, kamar ina da 15. 15 ka ga 110, ga 15. Sai ka zo ka ɗauki kwanan watan ranar da za a yi wannan binciken. Yau muna 6 ga wata misali, ka samu abubuwa guda uku ko? Sai ka zo ka ɗauki kwanan a ainihin ka ƙara 20, ga ta mun ƙara. Sai ka zo ka ɗauki shekarar musulunci 1446. Sai ka zo ka haɗa wannan adadin akan Aliyu. Abin da zai baka in ka zo ka haɗa, zai baka 1597 ne. 1597 abin da zai baka kenan. To mun samu 1597. Sai ka zo ka yi ta cire 30, 30, 30, 30. Ragowar da ya baka, ina ganin zai baka bakwai ne. Ragowar da ya baka bakwai zai baka. Bakwai shine hukuncinka na farko, bakwai kenan. To ya za ka yi? Sai ka duba wannan jadawalin, ina bakwai take a nan? Tana gidan allon mutuwa ko tana gidan allon rayuwa? Ga allon rayuwa, ga allon mutuwa. Sai mu duba, ga bakwai a gidan allon mutuwa. Bakwai ta faɗa gidan Allon mutuwa. Sai mu ce to kenan hukunci ɗaya kenan. Ga bakwai mun samu. Hukunci ɗaya kenan. Kaka aje, kada ka hukunta tukunna. Sai ka duba gani, sai mu duba mu gani. Ƙarƙashinta lamba 7 ɗin nan wani tauraro ne? Tauraron kamar ne. Sai mu ga to a ina kamar ya maimaitu a cikin nan? A ina maimaitu? A iya nan ɗin. A ina ne maimaitu? Kamar. Kamar muke nema. To ga kamar so biyu ya maimaita. Sai mu zo mu ɗauki lambar kamar ɗin. Ga 21 ga 7 zai baka nawa? 21 ga 7 zai baka 28. 28 zai baka. Kaga hukuncin farko ya baka gidan mutuwa ko? To ga 21 ga 27 zai ga 7, 28 kenan ko? To sai ka duba gani shi kuma a jadawalin gabaki ɗaya nan ma again ina 28 take? Ina take? 28 muke nema. 28. Ga 28 nan tana gidan wane ne? Tana gidan rayuwa. 28 tana gidan rayuwa. To sai mu ce a kaga hukuncinka ya fita ko hukunci biyu kenan. Ɗaya ya baka aina a gidan mutuwa, ƙarshen al'amari fa ya baka a gidan rayuwa. To ka gama hukuncinka, ya za ka ce? Sai ka ce to Aliyu da bai da lafiya, tabbas wannan rayin lafiya tashi zai samu waraka, kuma ba za ta daɗe ban Allah yadda zai samu waraka, ƙarshen dai ba zai taɓa mutuwa a cikin wannan cutar ba. Idan talauci ne zai fita, sai ya manta ma ya ɗanɗana irin wannan yanayin da yake ciki. Idan aiki ne ka ba shi labari Aliyu in ya nema zai samu. Idan tafiya ce ka gaya mai da alheri ya yi ta. Idan neman wani abu zai je, ya je ya yi. Idan a kamar rashin lafiya ce mun ce a ci gaba da magani, ƙarshen rashin lafiyar ba za a mutu a ciki ba, za a zo a warke in Allah yadda. Haka lissafin yake. Wannan hukuncin kenan. Misali sai muka sake haɗawa kuma ba lokaci, wannan misalin yayi kawai tunda babu lokaci. To wannan lissafin yayi insha Allah haka ake wannan hukuncin akan mara lafiya. Kuma in dai kai ka rubuta ka aje ka ga ya abin zai kasance. Duk wannan allon ina da matuƙan mamaki, abin da ka fitar ka rubuta ka ga hukuncin da maka rana mai kyau ake samu. Kuma bincike ne guda ɗaya, na farkon nan shine nan da shine nan zai aiki. Duk abin da hukunta ɗin nan kar ka ce zaka kuma yin wani binciken, ka gama a wannan ranar shikenan. Karka ce gobe za ka maimaitawa, ka gama a wannan ranar abin da zai baka ya baka farkon rayuwa da ƙarshen rayuwa kawai. In ka sake yin yi wata rana wannan kuma wani abu ne kawai. Duk abin da zaka binkita ka binkita, in dai ba an kuma ɗauka wani dogon lokaci ba ne can. Misali a ce tsananin ba talauci ne haka, sai ka zo ko babu ce kake taka kake taka, sai ka zo kai wannan binciken kaga zaka daɗe a ciki. To in ka je aka tinkari roƙon Allah, aka yi ta addu'a da dafa'i, aka ɗauki dogon lokaci, sai ka zo za ka iya zuwa irin watanni haka, sai ka zo kuma irin binkita ka ga ya abin yake. To nan haka ake yin wannan binciken in Allah da ana samun dacewa cikin yadda Allah da. Wannan shine zango na biyu a cikin karatun allon mutuwa da allon rayuwa. Karatu na gaba kuma za mu shiga gidan aure ko kuma gidan kasuwanci ko kuma gidan mutane biyu. Wannan mutum ɗaya ne. To ya in mutum biyu suka haɗu kuma yaya abin zai kasance? Shin yaya abin zai kasance? Wani ne sa'idi, wani sa'i, wani nahisi. Haɗuwar taku, domin muna faɗa idan akwai haɗuwa da take sa'idiya ce, ɗaya sa'idi ne ɗaya kuma nahisi ne a cikin haɗuwar kenan. In kuma ka haɗu da wani zai za ka zama ba haka ba. To wannan shine bayanin. Da haka za mu ci gaba a sati mai zuwa cikin yardar Allah, da fatan kowa ya gane abin da muke faɗa. In ka ji karatun so ɗaya ba lallai ne ka iya fahimta ba, sai ka ƙara maimaitawa, ka ƙara maimaitawa. Wani kuma so ɗaya zai ji ya fahimci abin da ake karatu. Ga nan mun yi dalla-dalla insha Allahu. Duk wanda bai gane ba, ga lambobi nan, amfanin sa wani lambobin kenan. Duk abin da mu gane da ba ba, tunda iya bayanin da muke akwai mutumin da ba zai iya gane ba. Ga lambobi nan, amfanin sa su kenan, mutum ya kira ko ta WhatsApp ko kuma ya kira ya tambaya abin da ake magana ko kuma wasu ƙarin bayanin insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.